Malam ya ce al-fasl thani fi wujubi ta'atihi sallallahu alaihi wasallam wal i'tiqadi bi wal iqtida'i bi. Fasali na biyu a cikin wajabcin yi mishi da'a, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da koyi da shi. Wannan shi ne abin da wannan fasali ya kunsa. Za mu ji cikin shi cewa wajibi ne a yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya faɗa da kuma abin da ya hani daga gare shi. Sannan kuma wajibi ne, dole ne a yi koyi da shi a cikin al'amuranmu na ibada. Malam ya ce tajibu ta'atun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi fi'li ma amara bihi wa tarki ma naha an, wa hadha min muqtada shahadati annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wajibi ne da'a ga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ta aikata abin da ya umarni da shi da barin abin da ya hani daga gare shi. Wa hadha min muqtada shahadati annahu rasulullah. Wannan kuma ya mishi da'a a cikin abin da ya yi umarni, abin na aikata abin da ya umarni da bari abin da ya hani da shi, shi ne wa hadha. To min muqtada shahadati annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin abin da ke hukunta cewa shi manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wato mutum ya riƙa da'a ga manzon Allah ta aikata abin da ya ce a yi da bari abin da ya ce a bari, to wannan yana cikin abin da shaidar Muhammadu manzon Allah ne yake hukuntawa. Yana cikin ma'anar ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yana cikin abin da wannan shaida take hukuntawa. In har mutum ya ce ya shaida Muhammad manzon Allah ne kuma bawan shi ne, to dole ne tun da kai da ɗan aikin Allah ne ka yi mai da'a cikin abin da ya umarni. Sannan dole ne ka hannu daga abin da ya hani daga gare shi. Mutum ya ce ya shaida manzon Allah Muhammadu manzon Allah ne, amma mutum baya manzon Allah da a cikin abin da ya ce a yi ko ya ce a bari. Wannan cewa ka shaida manzon Allah ne akwai na kasu, shaida ka bata cika. Yawwa, dole ne tun da ka yarda shi ɗan aikin Allah, to ko dole abin da duk za ka yi na ibada don ka samu lada abin nan a wurin Allah, ka samu yarda Allah, ka samu gidan aljanna, to dole ne ya zamana za ka yi koyi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa kad amara Allah ta'ala bi ta'atihi fi ayatin kathira. A taratan maqarunatan ma'a ta'atillah. Mala ya ce hakika Allah madaukakin sarki ya yi umarni da yi masa da'a a cikin ayoyi masu yawa. Sai ya ce taratan maqarunatan ma'a ta'atillah. Wani lokaci za ka samu ayoyin suna gwame, suna haɗe da yi ma Allah da'a. Wani lokaci za ka ga ayoyin da suke Allah ke a abin nan umarninmu da yi ma manzon shi da'a, to sai ka iske ayoyin suna haɗe da kuma yi ma Allah Maɗaukakin sarki da'a. Sai malam ya ce kama fi ƙauli, kamar yadda yake a cikin faɗar shi maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, atiiu Allah wa atiiu rasul, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon shi da'a, wa ulil amri minkum, kuma ku yi da'a ga shugabanni, jagorori a cikin ku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya a cikin wani abu na al'amarin ku na ibada, to farudduhu ila Allah wa rasul, ku mayar da wannan abin da kuka yi jayayya a cikin shi zuwa ga Allah da manzon shi. Mayarwa zuwa ga Allah shine a koma zuwa ga Qur'ani, me Allah ya faɗa. Mayarwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya kiraye, to a tambayi manzon Allah, ni na ce kaza, wani ya ce kaza, sai a kai abin ga annabi gaban shi, sai ya yanke hukunci. Yanzu kuma da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bayan nan ya rasu, Sai a mai da abin zuwa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi jayayya, na ce kaza, ka ce kaza, ya ce kaza, shi ma wani ya ce kaza, su wani sun ce kaza, su wani ma sun ce kaza, an rabu biyu. To sai a koma zuwa ga Qur'ani, a ji su wane ne Qur'ani maganar Allah za ta goyi bayan su. A koma zuwa ga sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga su wane ne sunna ta ma'aikin Allah za ta goyi bayan su. To wannan shi kenan an samu raba gaddama. Sai madaukin sarki ya ci gaba da cewa amma wannan in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun yi imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe, to wannan shine sharadi. In har kun yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, ranar kiyama, to wannan shi abin da ya kamata ku. In kun yi jayayya, to a mai da abin zuwa ga Allah da manzon shi. Sai malai abin da madaukin sarki ya ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Yin haka in kun yi jayayya cikin al'amarin addini, ku mai da abin nan zuwa ga Qur'ani, ku mai da abin zuwa ga ingantattun hadisan manzon Allah su raba muku gaddama, to khairun shi yafi. Sannan wa ahsanu ta'wila kuma shine mafi kyawun bayani, shine mafi kyawun bayani. Abinda duk Allah ya ce, manzonsa su ya ce, shikenan kare. Bayani kenan, magana kenan mafi kyawu. Duk abinda aka koma bayan su, to akwai matsala. An-Nisa'u aya ta 59 a suratul Nisa. Wa amsalha min al-ayat, mala ya ce da makamantanta daga cikin ayoyin Alqur'ani. Nan ya ba mu misali guda. Kaga a cikin wannan ayar gashi Allah ya ba ma yi mai da'a da kuma manzon shi. Sannan sai aka ce da jagorori a cikin. To nan da aka ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula, amma sai wajen ulil amri sai aka ce wa ulil amri, ba a ce wa atiiu ulil amri ba, sai aka ce wa ulil amri. Wannan ya nuna da'a wa Allah da manzon shi abu guda ne, amma da'a ga shugabanni jagororin al'amari to ba guda ba ne. Shi wannan sai an tsaya an diba an gani cikin abin da shugaba ya umarni da shi babu saba ma Allah da manzon shi, to sannan za a yi ma jagora da'a. Idan cikin abin da jagora ya yi umarni da shi akwai saba ma Allah da manzon shi, ba a yi mai da'a. Haka ma idan jagora ya hana a yi abu, idan Allah da manzo ne sun ce a yi, ba a yi mai da'a, za a yi. Malam ya ce wa taratan ya'muru biha munfarida. Wani lokaci kuma Allah madaukakin sarki yana umurta, yana yin umarni da ya yi ma manzon shi da'a a cikin Qur'ani shi kadai, ba tare da gwamawa da Allah ba. Yace kamar fi kauli, kamar yadda yake a cikin fadar shi madaukakin sarki, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, Allah ce to hakika ya yi Allah da'a. Shi ma suratul Nisa'i aya ta 80 daidai. Haka ma madaukakin sarki a suratul Tauba yake cewa wa atiiur rasula la'allakum turhamun. Ku yi ma manzo da'a domin a yi jinkanku, domin ku samu jinkai na Allah madaukakin sarki. A suratul Nur aya ta 56 daidai. Kaga wa'annan gashi Allah madaukakin sarki ya yi umarni da yi manzon shi da'a, amma ba tare da ya kwama da kanshi ba. Sai aka ba abin ga manzo da'a shi kare. Di ba ka gani. Wataratan yatawa'adu man asa rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma Allah madaukakin sarki yakan yi gargaɗi ga duk wanda ya saba manzon shi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Yakan yi kyace ga duk wanda ya saba ma manzon shi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kamar fi qaulihi ta'ala, kamar a cikin fadarsa madaukakin sarki, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Allah ce kada ku mayar da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakankaninku ka du'a ba'dikum ba'da, kamar yadda sashen kuke kiran sashi. Kar ku yi wannan aya ta gabace.
Kada a rinka kira annabi ana ce mai Muhammad, ya Muhammad ko ya Ahmad,